Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkamu da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Istanash Voice Coach TV. Tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru da ake bi wajen sarrafa murya, ƙirƙirar waƙa, yin bayani a gaban mutane, sarrafa murya dai gaba ɗaya, da kuma yadda ake yin waƙa da kuma ƙirƙirar ita kanta waƙar. Alhamdulillahi, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Mun kawo misalai a ayyukanmu na baya kala-kala na waƙoƙi da kuma sunayensu. Wanda a taƙaice abin da ake nufi da dai waƙa, waƙa duk waƙar da aka yi ta, misalin waƙa da waƙoƙi da sunayensu shine waƙa ƙuduri da ya sa aka yi ta, to shine yake tabbatar mana da sunanta ko kuma nau'in sunanta. Misali, sunanta na gama gari nake nufi a nan. Idan aka ce waƙa kamar ta raɗin suna, an san waƙa ce wacce aka yi ta domin murnar yi wa yaro suna. In ta biki ce, waƙar da aka yi ta domin biki, ko kuma in ta soyayya ce irin wacce ake yayi, ko ta faɗakarwa ko ta yabo, wannan duk mun san shine nau'in sunanta gama gari. Ya danganta da wace irin waƙa kai, waƙar idan ka yi ta shine sai mu kalle ta sai mu ce wannan waƙa kaza yake yi. To alhamdulillahi, a wannan karan aikinmu na yau mun zo kan yadda za a ƙirƙiri ita kanta waƙar. Waƙa kala-kala ce kamar yadda muka faɗa. To ya ake ƙirƙirar waƙa shine abin tambaya a nan. Ƙirƙirar waƙa ya danganta gaskiya. Ya danganta da irin idea ka ko kuma irin tunaninka ko kuma irin abin da condition ɗin da ka shiga, sai waƙa ka ji ka ƙirƙire ta ko kuma ta zo maka ko kuma ka yi ta akan kanka. Da akwai hanyoyi da ake bi wajen ƙirƙirar waƙa, kala-kala ne hanyoyin da kuma dabaru da ake bi wajen ƙirƙirar waƙa. Idan kuma aka ci sa'a cewar Allah ya baka ilhama ta yin ita waƙar, to tana zuwa lokaci zuwa lokaci. Saboda waƙa tana da wani abu guda ɗaya. Yanzun nan yanzu idan na ce bara zan zo na yi waƙa, misali, sabon saba yi ba, zan iya rubuta ta amma ba ko da yaushe nake ba. To idan na ce yanzu bara in zo na yi waƙa a yanzu, to bai zama lallai waƙar ta yiwu yanzu ba. Ma'ana kari shine waƙa. A yadda ake ƙirƙirar waƙa ko ake rubuta waƙa ko kuma yadda waƙa take, abin da ake so tana da wasu matakai ne ita waƙa kafin ta zama waƙa. Akwai matakan da ake bi wajen yin waƙa. Abu na farko da aka fi so shine mai karin waƙa. Kari, ka samo wa waƙa kari mai daɗi shine launi na irin waƙar da za ka yi. To ya za a yi ka samo wa waƙarka kari mai daɗi? Za mu ringa ɗaukar kowanne one by one, ma'ana za mu ringa ɗaukar waɗannan matakai kala-kala. Kari, ƙafiya shine kamar amsa amo da jeranta kalmomi, kalmomin da za ka yi amfani da su, saƙar waƙa, wane ne. Duk waɗannan matakai za mu ringa zuwa da su kuma muna yin bayani a kansu insha Allah. Za mu ringa farawa muna gamawa da gaba-gaba. Misali, yanzu idan na ce muna da matakan waƙa da kari da kaza da kaza da kaza da kaza ko, to lokacin mu zai ƙare akan muna lissafa su. To amma idan muka ce muna da kari misali, to za mu nuna kari sai mu tsaya akan yadda ake yin kari, yadda ake ƙirƙirar kari sabo ko kuma yadda ake ƙirƙirar kari na yanayi daban-daban. Za mu iya at least bidiyo biyu ko uku iyakan kari kawai, sai mu koma ɗaya ɓangaren, mu koma ɗaya ɓangaren, mu koma ɗaya ɓangaren har mu gama gaba ɗaya in general. Wannan gabatarwa ce na yadda ake ƙirƙirar karin waƙa ko kuma yadda gabatarwa ce na sabon topic da muka hau na shine ƙirƙirar waƙa. Abu na farko da muka fi sani a ƙirƙirar waƙa shine yin kari. A bidiyon mu na gaba insha Allah za mu zo yadda ake ƙirƙirar kari kala-kala. Yadda ake ƙirƙirar kari matakai ne daban-daban ko kuma gaba-gaba ce. Akwai wanda direct yake zuwa masa, akwai wanda sai ya kalli wani abu, akwai wanda sai ya ji wani sauti, akwai wanda sai ya yi kamar copyright, akwai wanda sai ya yi zilliyar gwani ma sannan karin yake zuwa masa. To a ci gaba da sauraron mu ko kuma a ci gaba da subscribe mana wannan tasha ta mai suna Istanash Voice Coach Domin a ringa samun sababbin videos insha Allah. Ni sunana Isaac Tasu Nasidi, wanda aka fi sani da suna Istanash. Sai wani jikon idan Allah ya ƙara haɗa mu.